Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Aliyu ya gama dafa indomi ɗin shi, komawa ya kwanta a kan gado, ya damƙe hannuwansa a kan ƙirjinsa, sannan ya rufe idanuwansa. Ne ya shiga tunanin abin da ya faru da shi tsakanin shekaran jiya da jiya. Yana ta mamakin kansa. Muka ce a haka har bacci ya yi awon gaba da shi, anan ne muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba. Za mu leƙa garin Gombe, inda tun misalin ƙarfe 4 na asuba Azima ta tashi, sakamakon ta san yau Litinin suna da makaranta. Kuma matuƙar bata tsaya ta gama duka ayyukanta ba, inna ba za ta bari ta tafi makarantar ba. Domin kuwa sai ta kammala komai ko da za ta je a makare. Shi yasa take tashi da wuri ta gama dukkan abin da take yi kafin lokaci ya ƙware mata. Tunda Aziza dama 'yar gata ce, ba ta yin komai a gidan. Sai dai ta ci kawai ta kwanta, sai kuma rashin kunya kaɗai ta iya. Ƙarfe 8 saura ta kammala dukkan abubuwan da za ta yi kuma ta yi wanka, ta sanya riga da wando da hijab kalar uniform ɗin makarantar. Kicin ta koma ta ɗebo tuwonta, ta zo ta zauna tana ci. Lokaci bayan lokaci tana kallon Aziza da ke kwance, tana jin shashshekarta. Alamar dai kuka take yi. Goma Azima ta yi domin tun ɗazu take mata magana ta tashi ta yi sallah kuma ta yi shirin makaranta. Amma Aziza ta yi mata banza. Ganin ba za ta iya barinta haka ba ya sa ta gama cin ɗumamen tuwonta ta mai da kwananta. Ta zo ta wanke hannunta ta koma ɗakinta tana faɗin, "Aziza, ke ko wani irin bacci ne haka? Ƙarfe 8 fa ta kusa amma baki tashi ba. Ni har na shirya zan wuce makaranta." A zafafe Aziza ta ɗago kanta daga kwancen, idanuwanta sun yi jawur, fuskarta ta kumbura saboda kuka. Ta ce mata, "Wai me ruwanki da rayuwata ne, eh Azima? Kin takura min, kin ishe ni, ba za a yi sallar ba. Idan ke ce kike da aljannar, idan na tashi shiga ki tare ni kar na samu shiga, kin ji ko?" Ta faɗa tana mata wani banzan kallo. Azima ko baya ta ja ta ɗauki jakarta wacce ta kasance ta hannu tana faɗin, "Allah ya baki haƙuri," ta faɗa a cikin sanyin muryarta, sannan ta damfari ƙofar fita. Karab Inna Ramatu ta ɗago labulen ɗakin tana faɗin, "Kai, ni wannan bala'i ya ishe ni wallahi. Ke kam daɗiyar wani shehi ce da an ga kini bibi. To sai kuma kika yi dace ke ɗin ɗiyar Malam Lawal ce mai sai da kayan gwari. Ina ruwanki da ‘yata? Baki gabatar lafiya bane? Idan ta tashi uwarki za ta yi miki eh? Nace idan ta tashi ubanki za ta yi miki?" Ta faɗa tana zabga mata harara. Dukar da kai Azima ta yi, sannan ta ɗan rankwafa tana faɗin, "Ina kwana, inna?" Ko kallanta inna bata yi ba, sai ma ƙarasawa da ta yi cikin ɗakin tana faɗin, "Aziza ta tashi kin ji, ya jikin naki?" Ko kallon sa Azima bata yi ba ta fice. Ƙofar ɗakin inna ta tsaya tana sallama. Malam Lawal da ke ciki ya amsa bayan ya bata izinin shigowa. Shiga ta yi, Malam Lawal da ke kan gado ya sauko daidai lokacin da Azima ta sunkuya tana faɗin, "Baba, ina kwana?" Ya amsa yana faɗin, "Lafiya ƙalau ɗiyar albarka. Har an yi shirin makarantar?" Ta amsa da cewa, "Eh baba." Aljihunsa ya laluba ya fito da ₦50 ya miƙa mata yana faɗin, "Kin makara, ki hau mashin ko kuma napep kin ji, sauran kuwa ko ruwa kya sha a makaranta." Noke hannu ta yi tana miƙewa ta ce, "A'a baba, ka bar shi, ban makara ba, yanzu nan zan isa insha Allahu. Ruwa kuma ai akwai a famfon makarantar baba." Juyawa take shirin yi za ta fita ya kira sunanta, ta waigo tana amsawa, ya miƙa mata kuɗin yana faɗin, "Karɓi diyar albarka, ban san ki da gaddama ba." Hannu ta sanya za ta karɓa ta ji an wabce kuɗin an kuma dingware mata kai. Inna Ramatu ce da ke tsaye tana kallon su tana hararar su, sannan ta ce, "Ehe, sannu mai ɗiya, amma yanzu ka gama ce min baka da kuɗi ko? Amma da yake akan wannan banzar yarinyar ne, ai ka ciro ka bata, kuma da kake ƙoƙarin bata kuɗin ka manta ka yi auren jari da ita, ina shi mijin nata da bai bata ba?" Kalanta Malam Lawal yayi yana faɗin, "Wai ke Ramatu, me ke damun ki ne? Ko da tana da miji ni ba mahaifinta bane? Ba ta da haƙƙi a kaina ne?" Har zuƙo masa ta yi tana faɗin, "Ba ta da haƙƙin komai a kanka, don yanzu ba a ƙarƙashin ikonka take ba. Aziza ce ke ƙarƙashin ka yanzu, son kai ne kawai yayi maka yawa shi yasa baka ganin haka. A yi dai mu gani, in dai mu ne muna zaune za mu gani. Kowa yana gudun haɗa zuri'a da bara gurbi, amma kai ka rungumi yaron da aka ce rikakken ɗan iska ne, ba shi da aiki sai tara karuwai a can Kaduna." Salati malam ya saki yana faɗin, "Ramatu, ina kika samu wannan labarin kuma?
Oni Lawan, yanzu ba kya tsoron Allah ya yi miki hisabi akan ƙazafin da kika yi masa? Ramatu ta ce, babu ƙazafi illa gaskiya. Idan ba iskanci ba ubansa yake yi a can sai ya ɗau lokaci bai zo gida ba. Azima bata gama ji ba ta fice tana ƙwalla, zuciyarta na ƙuna, hanyar ta tadin fara kawai tana tafe tana lissafin zuci. Kamar ta biya gidan Baba Ade, amma kuma sai ta ga ta makara, sai kawai ta ce bari sai ta dawo ta biya. Duk sauranta sai da aka tsayar da ita ta yi fikin kafin ta isa cikin ajinsu. Duk wanda ya ga fuskarta sai ya fahimci tana cikin damuwa, kawai dai ɓoyewa take yi. Sati 3 kenan da tafiyar Aliyu Gadanga, amma bai zo gida ba. Sai dai waya da suke yi shi da Goggo, amma ba kullum ba, saboda tunda ya koma ya zama yana keeping kansa busy, baya zama sosai. Akwai wasu bataliyar sojoji da yake koyawa training. Baya samun lokacin kansa kwata-kwata balle na tunani. Ya tattara komai ya watsar, da zarar tunanin abin da ya faru ya faɗo masa zai yi sauran kau da shi, ko a fuska baya nuna alama. Hatta Jabir duk nacinsa da son gulmarsa sai da ya haƙura. Shi ko Haisam ya dai kira shi a waya sun yi magana. Kuma duka kan yayi haƙuri ne da abin da Allah ya kaddara masa. To yaya zai yi? Ai ba shi da ta cewa shi kam tun da haka Allah ya yi da shi. Nema kuwa sai da ta shafe sati a asibiti sannan aka sallame ta ta dawo gida. Jikin nata da sauƙi sosai, amma kullum kwana take tana kuka saboda rashin Aliyu a tare da ita. Mamunta ce da ƙawarta Munira suke ƙoƙarin kwantar mata da hankali, amma ba ta ji ba ta gani game da kaftin ɗinta, za ta iya yin komai. Kawai tana ƙoƙarin nuna komai ya wuce ne saboda damuwar mamunta da abbanta da kuma ƙawarta Munira. Amma ta ci alwashin ba za ta bari kaftin ɗinta ya subuce mata ba. Za ta je ko da can Kaduna ne, ta san idan ya ganta ba zai iya kau da ido a kanta ba. Dole zai tausaya mata su dawo su ƙara shirya auren nasa a karo na biyu. Duk da ta san za ta fuskanci ƙalubale, har zuwa lokacin Nema bata san cewa kaftin ɗinta ya yi aure ba, shi yasa take ganin shawo kansa abu ne mai sauƙi. A ɓangaren Azima kuwa babu abin da ya canja dangane da rayuwarta. Inna da Aziza sun gama yawo da maganar a cikin anguwa, suna faɗin babanta ya ga kwaɗayi ya aura mata mara asali kuma ɗan iska. Har a makarantarsu sai da Aziza ta je da labarin. Sai ya zama na Azima ta zama abin nune da kuma zunɗe, duk sai ta ji duniyar ta yi mata kunci da zafi. Ko ƙawayenta na anguwa haka suke kallonta, suna faɗin kwaɗayi zai kashe ta ita da ubanta. Aziza na faɗin maganganun banza a kanta ana mata dariya, musamman idan suka haɗu a bohol ta je ɗebo ruwa, da kuka take dawowa gida. Wajen babanta kaɗai take samun sauƙi, sai ko wajen Baba Ade wato kakarta, sai kuma wajen uwa a gare ta wato Goggo, wanda ta gama guje-gujen nata ta haƙura. Nan ta je gidan Goggon wacce ta kama ta ta rungume ta tana mata tsiya. Ita ko Goggo ta faɗa mata cewa ba a matsayin saraka take kallonta ba, tana kallonta ne a matsayin ya, saboda haka ita ma ta ɗauke ta a matsayin uwa wacce ta haifa Aliyu da Azima. Dole Azima ta saki jikinta duk da nauyin da Goggo ke mata. Ba ta da yadda za ta yi saboda Goggo babu ruwanta, hira take yi da ita kamar ba matar ɗanta ba. Tuna Azima ta saki jikinta suka ci gaba da yadda suke yi da Goggo kamar a da. A gidan take wuni sai yamma take komawa wannan bakin gidan nasu. Inna ko babu abin da ta fasa na musguna wa Azima, sai ma abin da ya yi gaba. Yanzu Aziza abin ta yayi kamari, ko magana Azima ta yi mata tsaf za ta saka hannu ta sharara mata mari, ba ta da bakin magana, domin kuwa idan ta magantu sai inna ta kusan kashe ta. Shi yasa ko baba ba ta bari ya ji, saboda duk hukuncin da ya yi wa Aziza a kanta inna za ta sauke shi. Shi yasa take haƙura ta sha kukanta ta sharɓe hawayenta, ba ta da mai lallashinta. Duk ta rame ta kanjame kamar ba ita ba, ta yi baki ga wasu ƙananan ƙuraje da suka fito mata. Idan ka kalle ta ba za ka yi tunanin yarinya ce 'yar shekaru 20 ba, sai ka yi zaton ta haura shekaru 30 saboda wahalar rayuwa. Dan ma Goggo na tsaye ne a kanta. Abin ne ya ishi Goggo, dole ta matsa wa Aliyu ya zo gida, tana son ganin sa, dan tana so ya tsamo Azima daga wannan kangin bautar da take ciki, tunda dai yanzu shi ke da iko da ita, kuma ta san duk rashin mutuncin Inna Ramatu tana shakkar kaftan ɗin. Shida Aliyu Gadanga ya shafe sati 6 bai zo gida ba. Satin ma sai da ya biya gidan Kawu Bala suka gaisa, bayan nan ne ya tafi Abuja. Haisam ma baya gida, yana Kano wajen aikinsa, shi yasa bai daɗe ba. Daga nan ya kamo hanyar Gombe. Zuciyarsa duk babu daɗi saboda ya san kiran da Goggo ke masa bai wuce maganar sokuwar yarinyar nan ba, wanda gaba ɗaya baya son tuna komai. Shi dai burinsa da addu'arsa bai wuce Allah ya bayyana masa asalin mahaifinsa ba, ko zuciyarsa za ta daina wannan nauyin da ta daɗe tana fama da shi. Misalin ƙarfe 2:30 na rana ya iso ƙofar gidan nasu cikin lafiyayyar motarsa. A ƙofar gidan ya faka, bai shiga da ita garejin ba, a nan ya barta. Ya buɗe boot, ya fara jido tsarabar da yi wa Goggo, yara na jida suna shiga da shi cikin gidan. Goggo tana zaune a tsakar gida tana jin rediyo, ta ga shigowar yara.
Bata ko tambaya ba tunda ta ji dirin mota ranta ya bata cewa Gadanga ne. Jikinta na rawa ta miƙe har zaninta na neman faɗuwa. Ta nufi hanyar waje suka ci karo da Gadanga ya taho jikinsa a sanyaye. Rungume shi Goggo ta yi tana faɗin, "Oyoyo Gadanga, sannu da zuwa Gadanga kusar yaƙi. Ga soja mazan fama, soja na Azima." Haka Goggo take ta faɗa tana rungume da Aliyu. Dariya yake yana riƙe da goggon yake faɗin, "Oyoyo goggo ta, na yi kewarki sosai mamata." Dungure masa kai ta yi tana faɗin, "Baka yi kewata ba Gadanga, tunda sai da na yi maka magiya sannan ka dawo." Ta faɗa tana karɓar jakar kayansa da ke hannunsa. Dariya ya yi sannan ya saka hannu ya zagayo da hannunsa kan kafaɗarta kamar wasu ƙawaye. Haka suka jera zuwa cikin gida yana faɗin, "Haba goggona, ke fa kika haifi Gadanga, kin fi kowa saninsa, ko zan manta da kowa wallahi ban da uwar Ali Gadanga." Nishaɗi ne ya kashe goggo tana dariya, aka suka ƙarasa ɗaki tana masa maraba, saboda murna ma goggo bata bashi ruwa ba, sai da ta gama kawo masa abinci sannan ta tuna. Dariya ya dinga yi mata yana jin daɗin zama da goggonsa sosai, haka suka zauna suka ci abinci tare suna hira da dariya. Idan ka kalle su ba za ka ce mahaifiyarsa ba ce, sai ka ɗauka ƙaninta ne saboda yadda take ‘yar daidai da ita. Azima da ta dawo daga kai nikan alalan da inna ta yake ta, tunda ta dawo daga makaranta aka bata nikan ko yunifom bata cire ba, ta tafi ta kai nikan. Gashi ta tarar da layi sosai, sai da ta daɗe bata dawo ba. Tana ta sauri ta iso ƙofar gidan goggo gabanta ya faɗi da ta ci karo da motar yaya kaftan. Bakinta har rawa yake tana karkarwa, tana leƙen gidan ta yi sauran wucewa a jikinta na rawa saboda tsabar tsoro. Ko da ta kai wa inna niƙan sai da ta mare ta, ta ce mata me yasa ta daɗe, ko dai ta tsaya tana iskancin ta ne shi yasa bata dawo da wuri ba. Ita duk wannan bai dame ta ba, duk fargabar dawowar yaya kaftin ne ya dame ta. Amma ta gode wa Allah da ya sa ta ga motarsa da sai ta shiga gidan su haɗu da juna. Rike baki ta yi tana tuna karansu da shi. Kayan makaranta kawai ta cire ta zo ta hau share gidan. Bayan ta gama ta haɗa wanke-wanke, ta buɗe rijiya ta ga babu ruwa. Saboda rijiyar tasu ta ja baya sosai, shi yasa take wahalar aiki a yanzu, tunda ga ɗebo ruwa ya ƙaru. Ƙaramin hijabin da ta sanya domin riga da siket ne a jikinta, kayan ma sun yi mata kaɗan domin sun matse ta sosai. Rashin wadataccen kayan ne yasa take saka su har yanzu. Bokitai guda uku ta ɗiba ta fice zuwa bohol ɗin da ke gaban gidan goggo da kaɗan. Sai da ta leƙa ta tabbatar da ƙofar gidan goggon babu kowa, sannan ta fito ta wuce tana waige. Ko da ta je wajen layi yayi yawa sosai da yake an fara matsalar ruwa. Idonta ne ya kawo ruwa da ta tuna da abin da inna ta ce. Dan ce mata ta yi idan ta wuce minti 10 bata dawo ba sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Jikinta na rawa ta shiga roƙon 'yan matan da ke wajen su ba ta ta ɗiba ko bokiti ɗaya ne. Kalanta suka yi sheƙeƙe sannan suka sheƙe da dariya suna faɗin, "A hayye sannan sassa ki je sojan da kwaɗayi ya kai ki aurensa ya zo ya ƙwatar miki. An dai ji kunya wallahi a ce mutum ya zama matar aure amma kullum ko karen layi bai kai shi araha ba." Kallonsa Azima take yi hawaye na zubo mata domin dukkaninsu ƙannan bayanta ne, ƙawayen Aziza ne. Bata ce komai ba sai ta koma gefe tana sharar hawaye tana jiran layi ya zo kanta ta ɗiba. Inna Ramatu da ta ga Azima ta daɗe bata dawo ba ga kuma kullun alalan zai kumbura. Ranta ne ya ɓaci sosai ta kwala wa Aziza kira wacce ke ɗaki tana kwance tana hutawa. Tana kuma saƙayar da za ta zama mallakin kaftin. Nan ta ji kiran innar tana fitowa inna ta ce ta je wajen bohol ta kira mata Azima. Ta ce mata idan ba za ta kawo mata ruwan ba to ta faɗa mata ta sani. Tura baki Aziza ta hauyi don ita gaba ɗaya ta tsana aike. Da ƙyar ta shiga ɗaki ta sawo hijabinta ta fice a fusace. Buguzun buguzun take tafiya ranta a ɓace, shi kuma yana ƙoƙarin fitowa daga motarsa ya buɗe gareji ya saka ta, ya ga wucewar Aziza kamar wata jaka. Bai ma gane ta ba yadda ya ga ta wuce ne ya bi ta da kallo, dan shi ya zata ma inna Ramatun ce. Tsaki ya ja sannan ya rufo motar yana ƙoƙarin komawa cikin gida, kamar an ce ya ɗaga kai sai ya hangi Azizar a tsaye a gaban Azima. Domin tazarar kaɗan ne da gidan gwaggo, yana hangen bohol ɗin da dukkan abin da ke faruwa. Tana zuwa bata yi wata wata ba ta ture Azima da ta yi nisa cikin tunani, sai ta kusa faɗuwa ta yi sauran dafa bango. Dagowa Azima ta yi tana faɗin, "Haba Aziza, baki da hankali ne kike min wannan bangazar?" Wani kallo Azizar ta warga mata sannan ta ce, "An yi miki ɗin, ba in nace ta yake ki ba tun ɗazu kin zo nan kin tsaya kina bin mutane da kallo kamar wata sakarya." Gaba ɗaya wajen suka kace mai da dariya. Aziza ta ƙarasa wajen ƙawayenta suka tafa suna dariya suna nuna Azima da ke hawaye. Wani saurayi ne ɗan ƙasan layinsu wanda suke kira da Suleiman shine ya tsawatar musu.
Amma sai suka bige da yi masa rashin kunya. Yana ganin haka dama layi ya zo kansa. Botikin da ya ɗiba ya mika wa Azimar yana faɗin, "Karɓi ki tafi da shi gida kin ji, ni zan jira sai na ƙara ɗiba." Azima da hawaye ya cika mata ido ta kalle shi tana faɗin, "Na gode." Ɗaukar ruwan ta yi ta juye a ɗaya daga cikin bokitanta, ta cicciɓa za ta ɗora a kanta amma ta kasa, sai kawai Suleiman ɗin ya sa hannu ya taimaka mata ya ɗora mata, amma duk da haka sai da ruwan ya jiƙa ta, har hijabin jikinta ya lafe a jikinta. Albarkatun jikinta duk suka bayyana a waje, hawaye na zuba a jikinta ta ɗago tana faɗin, "Na gode sosai." Murmushi ya yi mata bai ce mata komai ba. Ta zo za ta wuce sa Aziza suka kwashe da dariya suna nuna ta, sai kawai ta tsargu ta fara harɗewa. Ganin haka ya sa Aziza tahowa gabanta, ba ta yi wata wata ba ta sanya hannu ta tura Azima baya. Ai ji kake gararab Azima ta faɗi a cikin wata katuwar kwata da ke wajen. Bokitin ruwan ya watse a jikinta, ita kuma ta yi tsamo-tsamo a cikin kwata. Gaba ɗaya wajen ya hau ihu, shi ko Sulaiman baki ya riƙe da mamaki ganin tsabar mugunta a wajen Aziza. Takaici tare da bakin ciki suka yi wa Azima dirar mikiya, tana zaune a cikin kwata take bin Aziza da kallo tana zubar hawaye. Ita ko Aziza banda nuna ta da dariya babu abin da take yi tana faɗin, "Tabɗijan, lalle ma da Azima, kina nufin wannan ƙazamar ruwan zaki kai mana gida? Wallahi da sake, ki ma sake tunani." Ta faɗa tana wurgawa Suleiman ɗin wani kallo. Dama ta tsane shi, saboda sam ko a unguwar baya ɗaukar raini kuma baya sakar mata fuska kwata-kwata. Yana jin abin da ta ce ya nufe ta yana faɗin, "Lallai ma yarinyar nan baki da kunya, yanzu ko zan koya miki hankali." Ya faɗa yana ƙarasowa kusa da ita. Bai yi wata wata ba ya ɗaga hannu zai mare ta, sai kawai ya ji daga baya cikin wata kakkausar murya an ce, "Rabu da ita." Ai gaba ɗayansu suka waiga suna kallon mai magana. Dukkaninsu sai da suka razana har da Azima da ke zaune a cikin kwata tana kuka. Yana tsaye hannayensa gaba ɗaya ya zuba a cikin aljihun wandonsa, fuskarsa a murtuke babu annuri ko kaɗan, har wani ja ta yi saboda ɓacin rai. Aziza da ƙawayenta yake bi da wani wulaƙantaccen kallo wanda tuni suka tsorata kamar su saki fitsari a wando ganin yadda yake kallon su, jijiyoyin kansa na miƙewa saboda ɓacin rai. Kallonsa ya maida kan Azima da ke zaune a cikin kwata tana kuka, a jikinta duk ya ɓaci, gashi hijabinta duk ya manne mata a jiki, bai san dalili ba, sai kawai ya ji wani mugun haushi ya tokare shi kamar ya bi ta cikin kwatar ya ci ubanta, tunda ta zama solo biyu. Suleiman kuwa yana ganin kaftin ya koma gefe yana dariyar mugunta, domin ya san daga yanayin kallon da yake musu yau ɗin nan sai sun gane ba su da wayo. Taku ya fara yi zuwa gare su yana wani kanne idanunsa guda ɗaya na salon mugunta. Tuni suka tsorata suka fara ja da baya-baya. Azima ko jikinta na rawa ta miƙe saboda a tunaninta wajenta zai zo ya fara ta kanta. Sai kawai ta ga ya nuna sa Azima yana faɗin, "Gaba ɗayanku duk ku zo nan," ya faɗa cikin gadara. Ai da wani tsoro suka fara kallon junansu. Tsawa ya daka musu yana faɗin, "Wai ba ku ji abin da na ce muku ba ne?" Jikinsu na rawa suka fara takowa zuwa gabansa. Kowace tana je kamar ta saki fitsari a wando saboda tsoro da razana. Kafin su ƙaraso ya sunkuya a ƙasa ya sanya hannu ya ɗauko wata sanda. Sannan ya koma da baya inda ya faka motarsa ya shiga jan dogon layi. Yana gama ja a cikin wani fusata ya zo ya wuce kamar ƙiftawa da bismillah ya isa can nesa da bohol ɗin. Nan ma ya ja wani dogon layi, ko kallonsa bai yi ba, daga can ɓangaren ya nuna su da hannu yana faɗin, "Wato ku 'yan iska ko marasa mutunci, dama ku ne marasa tarbiyyar unguwan nan ko? Oke, to iskancin ku ya zo ƙarshe daga yau. Oya, gaba ɗayanku ku yi tsallen kwaɗo daga inda layin can ya fara har zuwa inda ya ƙare. Kuma kowaccenku sai ta yi sau 50, zan tsaya a nan ina ƙirgawa." Gaba ɗayansu suka kalli juna. Ganin za su ɓata masa lokaci ne ya fara taku zuwa gare su. Ai da gudu suka isa ga layin, kowace ta sunkuya ta fara. Daga nesa ya ce, "Duk wacce bata yi da kyau ba, ko ta gama sai ta sake, saboda haka ku yi yadda na ce muku." Ya faɗa yana harɗe hannuwansa a ƙirji. Suleiman da ke gefe yana kunshe dariya ya ce, "Yallaɓai, zan ƙirga musu." Da kai ya amsa masa yana cije leɓe sannan ya ce, "Ka sa ido a kansu kaji, duk wacce bata yi da kyau ba, ka ware min ita, wallahi yau sai ta raina kanta." Yar dariya Suleiman yayi yana faɗin, "Baka da matsala yallaɓai." Sannan ya juya ya kalle su yana faɗin, "To maza ku yi da jiki kun ji? Ke Aziza, wallahi idan kika bari aka barki a baya zan tsayar da ke." Jin haka yasa suka zage sai yi suke yi, kankace kobo sun fita hayyacinsu ko goma ba su yi ba. Haka Ta faman kuka da sharar majina. Tuni layin ya cika da mutane ana ta dariya, wasu kuma suna murnar abin da ke faruwa, don dama kowa ya san sa Aziza a layin ba su da kunya ko kaɗan. Wasu sai faɗi suke yi, ai gwara hakan, ƙila daga yau sa ya hankali. Azima na gefe tana barin jiki tana kallon sa Aziza yadda suke kuka har da majina. Da sun buɗe baki za su yi magana sai kaftin ya ce a sako daga farko. Haka dole yasa suka yi shiru da bakinsu domin wannan wahala ta yi kama da wahalar gidan yari. Shi ko yana gefe ya harɗe hannuwansa ƙirji yana kallon su yana ɗan murmusawa. Da kallo ya ba Azima yadda ta yi wani kalar tausayi ne. Ya nufota sai ta hauja da baya-baya, tana ganin ya ƙara gare ta, ta sunkuya ta kama kunne tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri, ni ma zan yi." Ƙoƙarin fara yin tsallen kwaɗon ita ma take yi, ya daka mata tsawa yana faɗin, "Da Allah tashi." Miƙewa ta yi jiki na ɓari. Tsaki ya ja sannan ya juya yana faɗin, "Ina abubuwan da kika zo da su ɗiban ruwan?" Bakinta na rawa ta nuna masa bokitai guda biyu, dan ɗayan kam ya riga da ya fashe. Bai ƙara kallonta ba ya isa gare su. Da hanzari ya isa ga bohol ɗin ya sa hannu ya ture layin da ke kai ya zabo kitanta. Ya sa ɗaya lallausan hannunsa ya fara buga bohol ɗin. Jikin Azima na rawa take bin sa da kallo yana zuba mata ruwa. Sai da ya cika duka bokitan guda biyu, sannan ya ɗauke su a tare ya nufo gurinta. Cike da mamaki mutane suke bin sa da kallo saboda yadda yake yin komai cikin jarumta da takama. Sai da ya zo gab da ita sannan ya ce, "Wuce mu je, banzar yarinya kawai." Ita ko hannu ta miƙa tana faɗin, "Bar na ɗauka." Wani banzan kallo ya watsa mata ya ce, "Za ki bar gurin nan ko kuwa?" Da hanzari ta shiga gaba tana bin su Aziza da kallo waɗanda suka canja kamanninsu saboda tsabar wahala. Ga kuma Suleiman ba mutunci da gayya ma sai ya ce ba su yi daidai ba. Sun yi yafa 20 amma sai kawai ya ce musu wai kwata-kwata biyar suka yi mai kyau, nan suka sako daga baya. Shi ko Gadanga bayan ta ya bi suka fara tafiya, ransa na masa ƙuna, banda ma an raina masa wayo, wai wannan ce matar da aka ɗaura masa aure, kullum gantala a layi kamar wata karya saboda cin mutunci har da ɗebo ruwa saboda rainin wayo. Kallonta yake tana tafiya, wani takaici ya makaro shi, ji yake yi kamar ya shaƙo ta ya kifa mata mari saboda tsabar haushi. Suna zuwa ƙofar gidan nasu ta je ta tsaya tana so ta kalle shi amma tsoro ya hana ta. Kanta na ƙasa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka." Bata gama rufe baki ba ya wuce ta ya shige cikin gidan ɗauke da ruwan. Baki ta riƙe tana bin bayansa da kallo. Jikinta a sanyaye ita ma ta bi bayansa cikin gidan. To fa mai sauraro, ga Aliyu Gadanga ga kuma Inna Ramatu, wai shin yaya karan zai kasance ne? Ku biyo mu a shiri na